Bismillahir Rahmanir Rahim. Juyin kwaɗo kashi na 8. Babban sarki mai daraja ta farko, wanda bayan shi a iko, ƙasaita, izza da mulki, babu wani a cikin sarakunan wannan zamanin, shi ne Malik Wasimuddin bin Abdul Adal, kyakkyawan matashi kuma jarumin yaƙi, sadaukin sarkin da babu mai taka shi ya wuce. Shi ne yake mulkin Mamlakatul Majdal. Aƙalla shekarunsa 35 a duniya. Ya gaji mulki ne a hannun mahaifinsa, Malik Abdul Adal Abu Wasim, wanda shi ma ya gada a wurin nasa mahaifin. Ya fara gudanar da mulkinsa ne tun yana da shekaru 25. Hakan ya faru sakamakon mutuwar mahaifinsa a wannan lokacin. Malik Wasimuddin ba shi ne kaɗai ɗan Malik Abdul Adal ba, domin bayan mahaifiyar Wasimuddin, Malik Abdul Adal yana da wata matar, wadda ita ma take da ɗanta namiji guda ɗaya, Amir Ihan ibn Abdul Adal. Malik Wasimuddin adalin sarki ne, wanda yake gudanar da mulkinsa cikin adalci da tausayinsa ga talakawansa, sannan kuma shi dodo ne ga maƙiyansa. Ba shi da imani wurin hukunta mai laifi. Kusancin da ke tsakaninsa da kai ba zai sa ya ɗaga maka ƙafa ba idan har aka kama ka da laifi. A halin yanzu yana da aure, sunan matarsa Dinam Sana, wato Princess Sana. Tarihin yadda wannan aure ya kasance kaɗai abin mamaki ne, domin Dina Sana ta kasance ya ga abokin gabar Mamlakul Majdal. Tun zamanin mahaifin Malik Wasimuddin, ƙiyayya da mahaifinsa na ta samo asali, kuma har zuwa zamanin yanzu da Wasimuddin ke shugabantar masarautar, ƙiyayya bata ƙare ba, duk da ya auri ‘yarsa kuwa. Ta wani ɓangare ma, wannan auren shi ya ƙara rura wutar ƙiyayya. Domin Malik Wasimuddin ya auri Sana ba da sa ran mahaifinta ba, amma kuma ita da Wasimuddin suna son juna. Sarki mai daraja ta biyu kuma shine Malik Safraz bin Ansir, wanda yake mulkin Mamlakatul Afsa. A tashin farko ba za a kira shi da adalin sarki ba, kuma shi ba mugu ba ne. Amma za a aje shi a sahun masu yin mulkin takahaye, wanda bai gaji mulki ba, sannan bai iya gudanar da shi ba. Asalin sarautar ba tasa ba ce, ba kuma ta mahaifinsa ba ce. Sarautar ta kasance ta Malik Dakir bin Aqid, babban sarkin aljanun da ba a taɓa kamarsa ba. Kaf duniyan nan Malik Dakir ɗansa ɗaya, wanda matarsa ta haifa masa shi, Uwais bin Dakir. Feroza mahaifiyar Uwais ta kasance bil'adama, yayin da Dakir ya kasance daga cikin jinsin jinnu. Hakan ya sa Uwais ya mallaki ƙudurar guda biyu, yakan iya yin duk abin da bil'adama za su yi, sannan yakan iya yin wasu abubuwa na aljanu, amma kuma jininsa ya fi ƙarfi a bil'adama, domin hatta siffarsa ta bil'adama ce. A ƙa'ida, Uwais shi ke da gadon wannan kujera ta mulki, amma sai Safraz da mahaifinsa Ansir suka shirya maƙarƙashiya domin ƙwace mulkin a hannun Malik Dakir. Sun shirya kashe shi yayin da suke tsaka da wani yaƙi, kuma shirin nasu ya tafi yadda suke so. Domin sarki Dakir ya mutu a wannan yaƙi. Bayan mutuwarsa kuma suka shiga aiki kan shirinsu na biyu, wato yadda za a yi mulkin ya dawo hannunsu. Lokacin da 'yan majalisar sarki suka zauna suna tsara wanda ya kamata a ce ya zama sarki bayan rasuwar Malik Dakir, Safraz da mahaifinsa Ansir suka bijiro da wata magana ta cewa a shekarun Uwais a wannan lokacin bai kamata a ce ya zama sarki ba, domin a lokacin bai fi shekara 9 ba, kuma suka fara da cewa san bai kamata bil'adama ya mulki aljanu ba. Ai hakan ma zai zama kamar cin fuska ne ga jinsinsu, sannan hakan zai zubar da kima ne. Haka suka hure wa amintattun sarki kunne, waɗanda suka ƙi kuma suka ba su cin hancin dukiya, har sai da aka amince da sarki na gaba shine Safraz. Lokacin da wannan labari ya iske Firuza, sai ta ɗauki ɗanta ta gudu ta bar masarautar gaba ɗaya. A lokacin babu wanda ya damu da tafiyarta, sai a ranar da za a tabbatar da Safraz a matsayin sarki aka zo neman takobin sarki na mulki aka rasa, domin Feroza ta ɗauke shi ta gudu. Kasancewar tun kafin Malik Dakir ya rasu ya mallaka a ɗanta Uwais shi. Hakan ya sa aka naɗa Safraz mulkin, amma kuma har yanzu bai zama cikakken sarki ba, domin sai ya mallaki wannan takobin ne zai zama cikakken sarkin Mamlakatul Afsa. Hakan ya sa har zuwa yau hankalinsa ya kasa kwanciya, domin bai huta ba, ya ci gaba da neman Feruza a duniya ruwa a jallo, don ya ƙwace wannan takobi da ta gudu da ita. Sarki mai daraja ta uku kuma shine Malik Changas, wato mahaifin Danim Sana, matar sarki Wasimuddin, kuma shine yake mulkin Mamlakatul Jiyad. Babban burin Malik Changas a duniya bai wuce kada ya tsufa ba, ko kaɗan sarkin baya son ya tsufa.
Duk da a shekaru aƙalla ya kai 60 da ɗoriya. Hakan ya sa idonsa ya rufe ya shiga neman bokaye da malaman tsibbu domin nema ma kansa maganin tsufa a duniya. Duk da magungunan da ake bashi na sakawa ya dawo yaro, hakan bai hana jikin shi nuna tsufa ba a wasu lokutan. Domin idan yau ka gan shi yaro, gobe sai ka ga ya rikida ya dawo tsoho. Kuma sam shi hakan bai masa ba. Shi yasa ya ci gaba da neman maganin tsufa a duk inda yake. Da haka har ya samu wata ƙofa, wadda aka sanar masa da cewa daga zarar ya buɗe ƙofa nan ya shiga, da zarar ya fito, babu shi babu komawa tsoho har zuwa lokacin mutuwarsa. Sai dai wannan ƙofa a kulle take, kuma babu wanda ya san inda makullin ƙofar yake, babu kuma wanda ya taɓa buɗe ta, ballantana har a san abin da ke cikinta. Sai dai duk da haka, Malik Changas bai sare ba, ya sa an kawo masa ƙofar, ya aje ta a cikin masarautarsa, yana nema tare da binciken inda makullin ƙofar yake, amma har zuwa yau bai samu ba. Malik Changas azzalumi ne na gaban kwatance, domin ko kaɗan ba shi da imani, bai san tausayin talaka da na ƙasa da shi ba, ba shi da wata siffa ta shugaba na gari. Tsabar zalunci irin na sarkin, haka kawai sai ya bushi iska ya sa dakarunsa su je su tashi wasu ƙauyukan da ba a yankinsa suke ba, domin kawai a samo masa bayi ko a samo masa albarkatun ƙasa. Yana da dakaru na ban mamaki, waɗanda da ya shayar da su ruwan zalunci, domin kamar yadda yake haka ya hore su. Uwa uba kuma ga ƙarfin tsafi da yake amfani da shi wurin yaƙar duk wani wanda ya gagare shi. Tsabar son duniya da son mulki irin na Malik Changas ya sa ya kashe matarsa a ranar da ta haifa masa yaransa mata 'yan uku. Domin bokansa ya sanar masa da cewar yana buƙatar jininta don haɗa masa wani tsafin da zai dawo da shi matashi. Hakan ya sa har wa yau ba shi da mata, sai yaransa mata 'yan uku. Ta farko ita ce da Nim Sana, wadda soyayya ta ƙulli tsakaninta da Malik Wasimuddin har ta kai su ga aure. Sai kuma da Nim Asra, wadda son zuciya irin na Malik Changas ya sa ya tsaface ta, ya sauya mata tunani da kuma alƙibla, ya mai da ita karan farautarsa, domin ko yaƙi zai je tare da ita yake tafiya. A cewar bokansa, idan har ta ci gaba da zama a matsayin mai bashi kariya, babu wani mahalukin da ya isa ganin bayansa. Duk da ita samdanin Asra bata so ba, domin yana juya mata tunani ne da hankali kawai. Ya mai da ita jaruma, don kaf cikin su uku, babu wanda ya kai ta iya sanin salon yaƙi da kuma faɗa. Da Nim Sana, ita ce kawai za ta iya kai ta a wurin sanin makamar yaƙi, domin ita ma jaruma ce ta gaske. Ta ƙarshen kuma ita ce da Nim Ikra, wadda ita ce ta kasance zinariya a 'ya'yansa, domin ita ko faɗa da koyon yaƙi bai bari ma an koya mata ba. A cikinsu ita ce shalele, ita ce wadda aka shagwaba da gata da kuma ririta irin ta 'ya'yan sarauta. Hakan ya sa ta zama gimbiyar ta gaske. Duka yaran Malik Changas babu wadda bai tsaface su ba. Su duka ukun suna da ƙarfin tsafi a jikinsu, musamman ma Asra, domin ita nata ya fi na kowa. Ita kuma Ikra ba ta da shi sosai, yayin da na Sana ya zame mata alaƙaƙai. Domin a halin yanzu so take ta rabu da shi, amma ta kasa, saboda ta hanyarsa Changas yake aika mata da jinya iri-iri. A cewarsa yana hukunta ta ne akan laifin da ta aikata na bijire masa. Waɗannan su ne masarautu da kuma sarakunan da suke mulkar wannan duniya a wannan lokaci. A lokacin da ya kai ƙarshen dogon tambihin nasa, Adam ya fashe da kuka yana dafe kansa. Don tun da ya fara jin labarin ya san cewa shi kenan kuma, shi tashi ta ƙare. Domin babu makawa sai ya mutu a cikin wannan duniya. Ita ko Ivana hawaye ne suka soma zubo mata, na tunawa da Yuma, Hana da Imran da kuma Uwais. Don ta fara tunanin shi kenan ta yi ban kwana da su. Arman ne ya daure ya sake tambayar tsohon. Ya za a yi mu koma gida? Ya sake nanata tambayar da ya ɗazu. Tsohon ya nisa, sannan ya ce, na san abin da zan faɗa yanzu zai firgita ku fiye da zato. Wannan ƙofar da ke cikin masarautar Malik Changas ita ce ƙofar da za ta mayar da ku gida. Arman ya rintse idonsa, domin dama shi ne abin da yake hasashe. To ya za a yi mu buɗe ƙofar da ba a taɓa buɗe ta ba? Ya sake yin ƙarfin halin tambayar. A wannan karan dattijon murmushi ya sannan ya nuna Arman da ɗan yatsa. Wannan sarƙa da ke wuyarka ita ce makullin ƙofar. Ivana da Adam da ke kuka suka dube shi baki buɗe. Shi kansa sai da ya mamaki, sannan ya kai hannu ya taɓa makullin da ke jikin sarƙa. Kana nufin wannan? Adam ya tambaya yana nuna sarƙa. Dattijon ya jinjina masa kai. Cike da ƙarfin hali Arman ya miƙe tsaye. Zan je, kuma zan fuskanci Malik Changas. Zan tabbatar da na buɗe wannan ƙofa don mu koma gida. Ka yi hauka ne, Arman?
Saboda kai sirikinsa ne sai ka je ka ce masa za ka buɗe ƙofar kai da abokanka za ku koma gida? Ai ku matafiya ne? Kun ɓata hanya ne? Saboda shi kuma shashashan ifrili ne, sai ya matsa ya baka ƙofa cike da girmamawa ko? Faɗin Adam yana miƙewa, sannan ya nuna shi da ɗan yatsa. Yanzu ba 21st century muke ba. Mun dawo zamanin baya ne. Zamanin da ake kisan wulaƙanci akan mulki. Zamanin da uba zai kashe ɗansa akan mulki. Mutumin da bai ƙyale ‘'ya'yansa na cikinsa ba, shi ne zai ƙyale mu? Saboda mu ba daga zamaninsa muke ba? Ka yi tunani mana. Arman ya yi shiru kawai. A idansa yake hango wahala tare da tarin ƙalubalen da za su fuskanta kafin cimma komawa gida. Ya kalli Ivana. Ivana, kin yarda da ni? Ivana na goge hawayenta ta gyaɗa kanta har sau biyu. Ya juya ya kalli Adam. Adam, ka yarda da ni? Na yarda da kai, am. Ya dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu. E ko a'a? Adam ya jinjina kai. Na ɗauki alkawarin tunkaran Malik Changas, ko da kuwa zai kashe ni. Ruwa, iska, sanyi ko guguwa ba za su dakatar da ni ba wurin cimma hakan. Tabbas za mu fuskance shi, idan ta kama zan yaƙe shi domin mayar da ku gida. Zan sadaukar da raina domin ku rayu. Na ɗauki wannan alkawarin, kuma babu abin da zai dakatar da ni wurin cika shi. Wannan shine kaɗai abin da zan iya taimaka muku da shi. Cewar dattijo mai ban al'ajabi yana miƙa Arman wata takarda da ke naɗe, wadda aka yi ta da fatar akuya. Kansa ya juya ya kalli Adam da Ivana da ke tsaye a gefe, kowannensu goye da jakarsa, don sun ɗauki ɗamarar tafiya yanzu ba sai an jima ba. Ya sa hannu ya karɓi takardar, kafin ya buɗe takardar tsohon ya fara faɗin, wannan ita ce taswirar da za ta nuna muku hanya. Adam da Ivana suka matso suna kallon taswirar da Arman ya buɗe. Duk wata hanya ko daji da kuka gani akan takardar nan, sai kun bi shi. Za ku tsallake abubuwa masu tarin yawa a hanya. Ban ce muku babu ƙalubale ba, ban kuma ce akwai zallar wahala ba, ban ce babu farin ciki ba, kuma ban ce akwai baƙin ciki ba. Abu ɗaya na sani, shi ne kafin ku kai gaci, za ku sha baƙar wahala. Su duka uku suka dubi juna kafin Adam ya ce, mu da za mu tafi masarautar Jiyad, me ya haɗa hanyarmu da masarautar Majdal? Ya tambaya ne don ya ga zanen sunan masarauta a cikin taswira cikin harshen Larabci. Dattijo ya murmushi. Har mamlakatul Afsa sai kun je, babu buƙatar na faɗa muku taya kuma yaushe ne hakan zai faru. Wataƙila hakan zai rage muku armashin tafiyar. Na tabbata nan da wani lokaci, ko da kanku za ku bani labarin abin da ya faru da ku idan Allah ya nufi saduwarmu da ku a nan gaba. Sannan akwai wani abu guda. Ya ɗan yi fasali yana shafa farin dogon gemunsa. Sannan ya ci gaba da faɗin, ƙauyen Askar shi ne ƙauye na farko da za ku fara shiga bayan kun bar nan. Tafiyar da ke tsakanin nan da garin aƙalla ta kai kwana 3 a ƙafa, idan kuma a doki ne kwana 1 da yini 1. Abu mafi muhimmanci shine mutumin da za ku haɗu da shi a can, a farkon garin akwai wani ɗan ƙaramin gidan ƙasa, nan za ku fara shiga. Idan har kun shiga, za ku iske wata tsohuwar mata, sai ku ba ta wannan taswira. Daga zarar ta ga taswira, ita za ta sada ku da abokin tafiya. Suka yi shiru don cikinsu babu mai abin faɗi, don da har rayuwa ta yi juyin kwaɗo da su, sun riga sun karɓi hakan a matsayin ƙaddara. Tsoho ya ɗauko wata jaka ya miƙa Adam. Adam ya sa hannu ya karɓa cike da neman ƙarin bayani. Akwai dabino da busasshen nama da kuma kubza a ciki. Zai ishe ku ku ci har tsawon kwana 3 da za ku yi kuna tafiya. Idan har kuka isa Askar, neman abinci kuma ya ƙare. Domin abokin tafiya da za ku haɗu da shi, shi ne zai ci gaba da kula da cinku da ma lafiyarku. Adam ya rataye jakar a kafaɗarsa lokacin da tsohon yake ba Arman wata takobi da ke cikin gidanta. Za ku buƙaci wannan a hanyar ku. Na san kai ka fi dacewa da sarrafa ta. Ka kula jagora. Ya ƙara kiransa da sunan da ya kira shi ɗazu. Dan da Arman ya kalli takobin, abu ɗaya ne ya faɗo a ransa. Wata rana, wata magana ta taɓa shiga tsakaninsa da Gulza. Daga an yi magana sai ka ce kana zuwa fencing class, bayan ko takobin gaske baka taɓa riƙewa ba. Wata rana zan riƙe. Ita ce amsar da ya bata a lokacin. Yanzu kuma ga ranar ta zo. Cike da martaba ya sa hannu biyu ya karɓi takobin. Wani abu mafarkinsa, wani abu burinsa, wani abu da yake matuƙar son ya cimma a rayuwa, wato mallakar takobin da ba ta fensin ba. Ya ɗan ɗaga takobin sama kaɗan, sannan ya zaro ta daga gidansa. Ƙyallin takobin ta haska a cikin rana, hakan ya sa ya dalle masa idanu har sai da ya rintse su. A hankali ya sauke takobin yana ƙare mata kallo.
Wani mafarki da ya saba yi na yaƙin nan da yake na tariyo kansa a cikin tunaninsa. Wato dai wannan mafarkin da ya daɗe yana yi, yana da nasaba da wannan juyin kwaɗon da rayuwa ta yi da su. Daga ruwan sanyi zuwa ruwan zafi. Takobin ya mayar gidanta, sannan ya kalli dattijon da ke ta fara'a. Mun gode sosai. Ya girgiza kansa. Ni ya kamata a ce na gode muku. Don zuwanku yau ya sa na sauke nauyin da ke kaina. Fatan nasara. Ya ƙara shi yana dafa kafaɗa Arman guda ɗaya. Arman ya gyara zaman gilashinsa sannan ya ce, menene sunanka? A wannan karan kuma dariya ya. Babu buƙatar sanin sunana yanzu, domin akwai yiwuwar sake haɗuwar mu a nan gaba. Ku je, Allah ya ba da sa'a. Daga haka suka juya suka fara tafiya akan hanyar da ya nuna musu. Kowa a cikinsa jikinsa a sanye yake, banda Arman, wanda ya sa fata da yaƙinin cewa ko ba yau ba, tabbas za su koma gida, kuma zai tabbatar da haka. Sai da suka yi nisa sosai, sannan dattijon ne ya soma ja da baya, ya tsaya a gaban bukarsa, ya limshe idanunsa yana taɓa jikin bukka. Nan da nan bukkar ta ɓace, kamar ba a taɓa halitta wata bukka a wurin ba. Ya buɗe idonsa yana murmushi, sannan ya daka tsalle, kafin ya dire ya bi iska ya ɓace. Sun ɗauka cewa tafiyar mai sauƙi ce, don tunda suka kama hanya ba su tsaya ba, sai idan sun lura da lokacin sallah ya yi, kuma daga sun tsaya sun gabatar da sallah za su ci gaba da tafiya. Duk da jikin kowannensu a sanye yake, Arman ne kaɗai ke ƙoƙarin ƙarfafa musu gwiwa. Ba su tsaya ya da zango ba sai da dare yayi, shi ma a cikin dokar daji suka kafa tentinsu guda uku. Amma ba su shiga sun kwanta ba, suka zauna a waje suna jin ɗumin wutar da suka hura. Sai a lokacin Adam ya buɗe jakar abincin da tsoho mai al'ajabi ya ba su, ya shiga fitar da kayan ciki. Ni dai bana jin zan iya cin wannan abincin. Faɗin Adam yana nuna Arman. Arman da ya nutsa duniyar tunanin ‘yan uwansa ya dube shi. Za ka ci idan har abincin da muke da shi ya ƙare. Adam ya shiru kawai. Ita kuma Ivana na gefe tana duba sabis ɗin wayarta da babu ko ɗaya. Cajin wayar ma ya kusa ƙarewa. Ba sabis, ba wutan nefa, babu abincin da muka saba ci, babu komai na more rayuwa. Cewarta tana ajiye wayar, don ta ga babu amfanin ma da za ta mata. Baki da caji ne? Adam ya tambaye ta. Ta jinjina masa kai. Ina da sola, gobe sai ki cajin. Da sake jinjina kai tana shan tea ɗin da suka dafa. Ban taɓa tunanin cewa zan waye gari na yi rayuwar da babu abubuwan ci gaban zamani ba. Wai ashe akwai lokacin da rayuwa za ta juya mana, mu kasance a halin da ba mu isa mu communicating da wani ba? Faɗin Adam yana rufe system ɗinsa. Duk abin da zai faru da mu a gaba, ba mu da masaniyarsa, ba mu da ikon canza komai. Arman ya ba shi amsa. Kuma ka san ina ganin kamar wannan babbar dama ce na samu, da zan ɗauki hotunan abubuwa da babu photographer ɗin da ya taɓa gabatar da su? Masarautun mutanen nan, da al'adu, da shigarsu, da ma abincinsu. Ƙwarai, kuma ina ga kamar wata dama ce da za ta sauya tunanin Arman akan Alhadi. Adam da Arman suka dubi Ivana da ta yi wannan furucin cikin mamaki. Ke, a wannan duniya fa ba su san masana'anta ba, ballantana babban kamfani kamar Alhadi. Ta ya za a samu wani kamfani da zai sa Arman ya sauya tunaninsa kafin mu koma gida? Masarautun zamanin nan suna kama da kamfanonuwan zamanin mu mana. Ta ba su amsa. Suka sake duban juna, amma shi dai Arman bai ce komai ba. Har suka gama zaman hirar tasu suka koma cikin tent ɗinsu suka kwanta, cike da fatan wayar gari lafiya. Tab Dija. Lallai yaro bai san wuta ba sai ya taka. Ku naku tunanin kenan? Kun san ya masarautun nan suke? Kun san ƙa'idojinsu da dokokinsu? Kun san al'adunsu? Shin kuna ganin waɗannan abin da kuke tunani za su yiwu? Ba kwa ma tunanin komawa gida? To Allah ya waye mu garin lafiya. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.